Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu a sabon shirin Sanin Makama. Shirin da ke tattaunawa da ƙwararru 'yan kasuwa waɗanda suka ga jiya suka ga yau a harkokin da suka shafi sana'o'i da kasuwancinsu. Sana'o'in kuwa na da ne da na yanzu duka muna tattaunawa tare da su. Yau a cikin shirin na Sanin Makama na wannan mako tare muke da Hajiya Zainab Gazali, wacce ta daɗe tana hada-hadar harkokin da ya shafi turare da su Arabian tea da makamancinsu. Za mu ji nasarori da ƙalubale da kuma shawarwarin da ya kamata a ce waɗanda suke so su fara wannan sana'ar an ba su domin su samu nasara a harkokinsu. Hajiya Zainab Gazali, muna miki barka da wannan lokaci.
Barka dai, salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
To sannu, na yi farin ciki, na yi murna da kuka zo kuka ziyarce ni a wajen nima ɗan abuna da nake yi, duk da yake weekend ne da sauransu, dama lokacin da ma'aikata muke ɗan samu mu ɗan yi kasuwancin mu kenan.
Eh, gaskiya
Da ƙananan abubuwa, abun yanzu ne sai ka ɗan ƙara da dabara.
Eh, gaskiya ne.
Haka so ina sai da su Arabian tea, su turaren wuta, su kunun gyaɗa, kaya dai da baka rasa ba. Da kayan shayi duka haka, alhamdulillah. Eh, muna abin nan ɗin shi.
To Hajiya, za mu so mu ji kaman how long, shekara nawa kika fara wannan sana'a ta turare da su Arabian tea?
Gaskiya da yake abin gado, abin nan ne a Maiduguri, kowanne aka tashi dai da turaren za a tashi. So saidawa ɗin shine zan ce yanzu zai kai kamar shekara 10 yanzu ko even fiye da haka ma. Amma tashi da turare kam is from birth to yanzu haka.
Eh, gaskiya.
Muna tare da turare ai kullum, shine abin nan ɗinmu. Eh, sana'ar mu.
Na'am. To Hajiya, in aka ce turare, akwai turare wanda ake ƙera su a Najeriya, musamman jihar ku ta Borno, Kanuri dama sun shahara da turare. Shi yasa duk gidan da ka wuce ka ji ƙanshi zaka ce wannan gidan Kanuri ne.
Identity mu ne wannan babba kuwa.
In an yi amarya akwai ƙanshin turare na musamman na amarya.
Sosai.
In ango ya dawo shi ma akwai irin turaren da ake sa mai a ɗaki da ya ji daɗi.
Haka.
Hajiya, kamar wani irin turare ne ake yi a gida Najeriya, musamman a jihar Borno, kuma me ya bambanta su da sauran turaren da ake fitowa daga ƙasashen ƙetare?
Haka ni da kace ma amarya, sai na ɗauko package ɗin amarya da muke da shi.
Wannan package ɗin amarya ne, Hajiya?
Amarya ne. In amarya za ta yi aure muna kiran shi night of amarya. Duk ranar da amarya za a kai ta gidanta shine wannan is package for her. Gaskiya is special. Akwai, kaga in ka lura da wannan shi ma wani turare ne gashi nan. Sandal ne.
Sunan shi kenan.
Eh, sandal ball. An yi shi.
Sandal
Wannan aka sa mishi guda ɗaya, maƙota kowa sai ya san cewa amarya ta shigo anguwa.
Guda ɗaya kawai in aka sa.
Guda ɗaya ya ishe ta.
Wannan fa, Hajiya?
Wannan kuma farce, ana kiran shi farce.
Farce.
Package ɗin farce ne shi ma. Ƙwaya ɗaya idan aka sa ko ina insha Allah.
Ƙwaya ɗaya single ɗaya.
Ƙwaya ɗaya ya ishe ka insha Allah. Sai kuma kuleccem, akwai wanda muke ce mishi kuleccem, na shafawa ne. Ina ji yana cikin yana other package gashi can, wancan basket, the other one like this exactly. Eh.
Na'am. Kulecep. Na'am. Na'am.
Yawwa, ga complete package ɗin.
Na'am. Shi ma haɗe yake da wancan na amarya ne duka tare suke?
Sosai sosai. Kai yanzu ka ɗan ji ƙanshin wannan, kai haka ko ba ɗin. Wannan shine kuleccem.
Kai, akwai ƙanshi.
Wannan har in ka shafa shi ban ma iya cewa har iyaka gaskiya. Sai wannan kuma kambasa spray muke kiran shi.
Bismillah. Shi wannan kambasa spray.
Eh, in ka turara kayanka a kambasa, akwai abin da muke turara kaya, sai wannan kai mishi spray ɗin bayan ka turara da su farce da su ko abin nan ɗin. Eh, shi kuma farcen of different types ma. Wanda ka ga na farko ma farce ne. Wannan shi kuma wani daban ne. Kowane farce yana zuwa da irin yanayin shi.
Na'am. Na'am. To masu kallo da saurare, kuna ganin bayanin da Hajiya Zainab take yi a game da waɗannan turare, waɗanda wani kashi ne na turaren da take sai da su kuma take siya take hada-hadar su a Najeriya. Wannan package ne ko kuma wani shiri ne daban da aka yi saboda amarya, ga su nan kala daban-daban.
Ga kambasa spray, ga kan kambasa ɗin kanshi.
Na'am, wannan shine kambasa?
A nan ake turara kaya, eh, shine kambasa. Za a sa kaya a ɗaura amarya ne ko kai ne na gida magida, duk za a sa kaya a kadan. Sai a sa garwashi kasko.
Eh, ta ƙasa.
Ka kasko sai a sa haka, eh.
Ta ƙasa haka.
Sai a turara kayan da farcen ne, halut ne, hawi ne, sandal ne, Eh, da kayan.
Za a lulluɓe kayan, za a lulluɓe wannan abin da kayan.
Sandal akwai, halut akwai, hawi akwai, duk dai yanda kake so da su farce. Bayan ya gama turarawa, wannan shine spray ɗin shi, kambasa ɗin. Wannan shi ma wani abu ne daban na musamman na kanshi. Ka fesa, eh, wani kayan bacci, wani hijabin ka, kayan fita gede, duk abin da dai kake so da ya kamata ka fesa za ka sa su a ciki.
Shi ma wannan. Na'am. To Hajiya, abinda masu kallon mu da saurare za su so su sani, shi wannan package na amarya, kafin mu zo ga sauran tarurrukan, musamman tarurrukan da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare. Dan kafin mu fara shirin nan, kin ce akwai wanda ake shigowa da su daga Dubai, wasu daga Saudi Arabia.
Haka.
Kuma na san kila kina da su zaki nuna mana
Eh, wayannan kamar yanzu Dubai ne, Arabian turaruka ne. Wannan ana ce mishi Aril.
Na'am, Aril.
Wannan kuma wasu Alharamain ne ma. Eh, wannan kuma oud. Akwai so many more, akwai su root basket ɗin reef wancan ba, this white and red. You see perfume that quality. Gashi. By that, no, no, by that.
No, gashi nan, Gashi can.
Gashi na wancan kwali fa.
Gashi can, gashi can.
Red and, red and zaka ga kwalin. You want to bring out everything? Akwai black ɗin shi ma.
Eh, to ka ɗauko baƙin.
Ka ɗauko baƙin shi ma sai.
Yawwa.
Wannan su ne Arabian reef na jiki, eh.
Perfume, Na jiki ne wannan.
Na jiki, wannan shine ana shigo da su. Wannan Saudi Arabia, Arabian oud ne. Wannan kuma na turarawa na garwashi. Su ne wanda ake kawowa daga ƙetare.
Daga ƙasashen waje.
Su sandal, su hawi ɗin ma yawanci kawo su ake, amma haɗawa ne a nan Maiduguri.
Ku kuke haɗawa a Maiduguri?
Mu muke haɗawa. Eh, in ba haka ba duk shigowa da su ake yi yawanci.
Na'am. To Hajiya, da yake kin shafe sama da shekara 10 kina wannan sana'ar, kuma kamar yadda masu kallo da saurare suke ji, kin gada ta ne kaka da kakanni.
Haka family mu dai an san su da ilimi ne da abin da ɗin karatun Alƙur'ani da komai.
Karatun Alƙur'ani da turare.
Wannan shi sana'a dai cikin abubuwan yau da kullum ne aka ɗan ƙara.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya iyaye kan karatu ne da su abin ilimi ne shine their main focus.
Allah sarki. Allah sarki.
Haka, amma mu kuma iyaye da muka tashi daga baya yara kuma muka tashi da waɗannan kasuwancin, tunda modernization yana iya canza komai.
Allah sarki. To Hajiya, kafin mu je ga yadda zamani ya canza turaren, tunda wannan misali kamar zamani ne ya kawo shi.
Haka.
Wannan kuma irin wanda ake yi a gida ne kamar
Gida aka yi da saye shi muke a ƙasar waje ake kawo, amma yanzu muke haɗawa daga Kambasa spray.
A nan a Najeriya ko? Yawa, to za mu so mu ji ko da me ake haɗa shi an jima gaba kaɗan, Hajiya.
Okay.
Shi wannan package na amarya ɗin, ga su nan kala daban-daban da kuma kambasa.
Eh, da zai tafi with.
Eh, masu kallo za su iya gani, wannan shi ake ce mishi kambasa.
Kambasa,
Shi ake lulluɓe kayan amarya ko ango, sai a turara turaren ta ƙasa.
Sosai.
Sai yayi ƙanshi. Sannan akwai spray, Gashi nan a hannuna, shi ake fesawa a jikin kayan.
Kambasa spray.
Shi wannan package na amarya, Hajiya, nawa yake? Saboda abin da yasa da muke tambaya, mutane suna so su yi aure a Maiduguri, amma sai su ce in ka aure 'yan Maiduguri, turare kawai ya ishe ka, tsada turare.
A sosai sosai. Muna da show glass ma a amarya. Amma package ɗin muna son mu yi shi ne quantity, akwai na 150, akwai na 250, akwai 350, har ba iyaka. It depends on the Karfinka, iya kuɗinka, iya shagalinka.
Karfinka.
Wayannan ɗin yanzu ana iya ɗiba shi in a quantity of za a ɗiba kamar na 50 50, 30 30, 20, duk yanda yanayin mutum. Amma package dai babu wanda zaka samu less than 150, 250 har iyaka.
Zuwa yanda mutum yake da buƙata.
Yana da buƙata.
Na'am. To Hajiya, menene modernization na turare? Menene ya bambanta sana'ar turare shekaru kamar 50 baya da iyayenku suke yi da wannan zamanin da muka shigo, me ya bambanta shi?
Eh to, it's almost the same, sai dai kawai method of mixing da kuma advance da ƙara abubuwan da aka yi. Yanzu kamar su Kambasa spray ɗin abu daga baya ne suka zo. Su umara ɗin nan, although dama yana nan, amma ba wai har a iyaye can can ba. Su humura ɗin nan, kaga wannan shi ma humura ne na jiki, kamar yana looking like the spray, amma shi wannan na jiki ne, wannan na kaya ne.
Humura kenan. kamar
So wayannan abubuwan kawai ƙarawa ne aka yi. Yanzu mutane su kuleccem su meye meye do duk akwai yanda ake yi da ɗin. Amma yanzu modernization ya canza shi, method of mixing da kuma yanda mutane suka gano yanda ya musu suke yi. To shine abun. Haka.
To Hajiya, baya ga wayannan na amarya da su wannan humra da makamancin shi, akwai wasu nau'ukan turare su ma da kuke hada-hada su?
Eh to, akwai su kajiji, turaren na cikin gida haka. Kamar irin su kajiji, kamar su sandal flex, so many of turare da zaka turara gida. Akwai wanda ma zaka iya sa su gab gab kamar su toilet ɗin nan, bayin na in ya kama ka buɗe bayan gida ka shiga gidan yan Maiduguri, sai dai ka ji kanshi, ba za ka ji wani irin karnin da zaka ce a toilet ɗin nan sai an dan gyara ba. So mu da a wajen mu akwai kowanne inda ake sawa. Akwai su sandal sand, akwai golden sand, duk turaruka dai kala kala, kowanne da akwai inda za a sa. Akwai su sandal ɗin da sai ɗaki mai gida ko kuma irin da cikin ɗakin amarya da sauransu. Ba wai kowane turare za ka ƙona iska ya tafi haka nan ba. Kowanne yana da inda ya kamata a sa.
A amfani da shi. To masu kallon da saurare, kada dai a sha'afa, shirin Sanin Makama ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB, kuma yanzu haka kai tsaye kuna jin mu tare da Hajiya Zainab Gazali, wacce ke hada-hadar sai da sayarwa na turare da sauran nau'ukan abinci. A yanzu ina ganin za mu je ga shi ma wani mataki na gaba da ya shafi abinci. Masu kallo za su iya gani gashi an yi packaging ɗin shi, za mu so mu ji Hajiya ta mana bayanin ko menene shi wannan ɗin.
Wannan shi shine abin da muke kiran shi Arabian tea. Shayi ne mai ƙanshi. Yana ɗauke da su cardamom, cinnamon, clove, nana, star anise, black pepper, white pepper, duk dai spice ɗin da kamata. Muna da package babba kamar family size ma akwai haka, then kuma a normal size ɗin da in kai boiling ɗin shi zaka iya sha da honey, zaka iya sha da lemun tsami, zaka iya sa suga ma wanda bai da matsalar suga. You can boil da kowanne you can sa. Wasu ma za su matsa mishi lemun tsami ne su sha, wasu kuma su ɗan sa mishi tsamiya su sha. Wani kuma zai ce a'a, ni da na fi so da honey da lemun tsami. Duk yanda kake, shine abin da ake kiran shi Arabian tea. Yanzu ko ina an ɗauka, an je su event da sauransu, mutane sai su ce a'a, bani Arabian tea instead of ka sha kayan zaki su drinks me me ɗin nan. People go to natural yanzu. Kuma shi yana da abubuwa da yawa, su lemon grass, a lot of spice da yake aiki a ciki Aka haɗa da shi.
Wanda aka haɗa shi da shi. To Hajiya, na ga ka gashi kamar daga ƙasar waje aka kawo shi, ko a gida kuke haɗa shi kuma daga waje kuke shigo da shi?
Nan muke haɗa su, nan muke haɗa Arabian tea, sai dai kawai su clove, su cardamom, su cinnamon, wasu abubuwan sinadarin ne, some of them ba ma samu a nan sai Saudiya ko Indian. Amma duk dai in aka kawo su gaba ɗaya haɗawa mu muke haɗa shi a nan.
Nan ake haɗa shi.
Eh, kuma iyaka kawai yanda yake ɗin nan dafawa kai zaka da tea ɗin shi da komai a ciki.
An riga an haɗa shi.
Iyaka ka dafa, then you sieve it, ka zuba a flask ɗinka. Ko ɗan office zaka tafi ko tafiya zaka yi, it can be served anywhere.
Allah masu kallon mu da saurare, kada dai a sha'afa, shirin Sanin Makama ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da muke tattaunawa tare da Hajiya Zainab Gazali, wacce take da hada-hadar harkokin da ya shafi turare da wasu nau'ukan abinci da kayan tea da kuma kayan yaji. Masu saurare da kallon mu sun ji cewa muna ce mai Hajiya Zainab ko akwai buƙatar ya zama na irin waɗannan sana'o'i da aka gada ana zamanantar da su, wato a yi modernizing ɗinsu ta yadda za su tafi daidai da zamani. Hajiya, Turai ko ƙasashen Turai da su Amurka da China sun samu ci gaba ne saboda suna packaging kayayyakin su, su gyara su yadda za a riƙa fita daga ƙasashen su zuwa wasu ƙasashe. Shi yasa nan ga abubuwa da yawa na wanda aka kawo daga Dubai, kamar irin su turare da kika nuna min da kuma su tea da makamancin su. Ko baya ga turare da sauran abubuwa, akwai wasu abubuwa da kuke yi wanda ake packaging ɗinsu a gyara su, wanda idan Allah ya kawo kasuwa kina fatan daga Najeriya a riƙa zuwa ana oda daga China ko Amurka a fita da su zuwa ƙasashen ƙetare?
Eh, sosai kuwa. Kamar yanzu mutanenmu da suke zauna can abroad, yan diaspora ɗin nan, sometimes irin kamar season ɗin su Ramadan, lokacin sallah, wayannan abubuwan duka suna nema. Kafin su samu yana ba su wahala. But in akwai yanda za a yi packaging ɗinsu a nan, a yi preserving ɗinsu yanda ba za su lalace ba. Ana iya tura musu maybe su ma in their shops da you just walk in and then ka samu abin da kake so na gargajiya. Kamar yanzu wannan garin ɗan wake ne.
Garin ɗan wake.
Inda ya samu a well package inda za a yi shi ba zai samu matsala ba, da yake nan cikin gida ne.
Na ji yayi sanyi sosai.
Ya sanyi, muna ajiye su a fridge ne saboda kwari da su wasu abubuwa. Amma ko a hakan zai zauna, but just to be at a abin nan, shi yasa mukan dan sa su a fridge, preserve kenan. Wannan garin ɗan wake ne.
Garin ɗan wake.
Wannan kuma kunun tsamiya. Wannan kawai zaka ɗiba garin kunun tsamiya, zaka ɗiba ne kawai ka sa ruwan zafi ka dama Tafasasshen ruwan ka dama ka sha, ka sa siga, a baka so ka sa honey, duk yanda kake so, it can go.
Garin kunun tsamiya. Samu tafasasshen ruwa.
Wannan kuma kukan mu na gargajiya ne mai kyau.
Na'am, an gyara shi, an yi packaging
an mishi komai. To wannan in mutanen da suke can za su samu, ai su ma da always at home ba za su yi missing din shi ba.
Gaskiya ne,
To amma da yake ƙarfin mu yanda zai tsaya packaging a nan kenan. But in za a samu goyon baya da taimako yanda za a iya packaging din shi, you can buy here, you can send it abroad, su ma at least samu abubuwan da mu muke da shi, they need it sosai ma.
Sosai sosai.
Wannan kuma garin mardam ake ce mishi.
Garin mardam.
Mardam, eh, mardam ana kunun Maiduguri ne.
Oh, okay, kunun yan Maiduguri ne.
Kunun yan Maiduguri, da kuma garin wannan gyaɗan kunu.
Na'am, gyaɗan kunu shine wannan nake gani Eh, niƙaƙƙen garin kunu.
Eh, niƙaƙƙen nan.
Masu kallo za su iya gani.
Haka za su gani.
Niƙaƙƙen garin.
Yana da aiki da yawa shi.
Na'am.
Kunun shinkafa nan da ake kunun gyaɗa da shi ake yi. Miyan yakuwa ma mu a wajen mu muna yi, shi muke sawa.
A Maiduguri.
A Maiduguri, eh. Wasu suna sa akamu, wani suna sa kunun dalayi. So many abu, kunu kala kala ana yi da shi. Kunun alkama, shinkafa, gero, duk yanda kake so. Amma wannan shine gyaɗa, Nikakke paste ɗin shi, mix ɗin kenan.
Na
za ka ɗiba na gyaɗa. Wannan lita 3 ne, wancan lita 5.
Eh, na gane.
Kuma akwai lita 1, akwai duk yanda Ƙarfin mutum.
yanayin ƙarfin mutum. To shi wannan lita 3 na garin markaɗaɗɗiyar gyaɗa wanda ake yin kunu da miya da makamancin shi, kamar nawa farashin shi yake, Hajiya?
Wannan yanzu haka kamar 15 yake a Abuja.
15,000.
15,000, eh. Shi 5 liter kuma 25 muke saidawa.
Eh, 25,000.
Eh.
To Hajiya, da kika yi maganar packaging ɗin kayayyaki kamar irin wannan da wannan, wanda ga su an riga an yi packaging ɗinsu, kuma na ji su da sanyi sosai saboda an fito da su daga fridge. Akwai hukuma da gwamnatin tarayya take kira National Promotion Council, wacce take da alhakin idan kana da kayayyaki irin wannan, ka zo ka yi rijista da hukumar.
NAFDAC. Council, okay. Rijista su,
In ka rijista, su za su nuna maka hanya mai sauƙi da za ka riƙa ɗaukan kayanka kana kaiwa ƙasashen duniya domin ka samu ci gaba. Yanzu wannan kuka da yake magana, Hausawa ko 'yan arewa da suke Turai suka daɗe ba sha kuka ba. In sun ga wannan za su ta murna.
Wallahi suka gan shi Sosai sosai, sun dawo gida.
Eh, ko su yi kunu da makamancin shi. Hajiya, ai dama ce kuke da shi a matsayin ku na 'yan kasuwa ku je irin wayannan hukumomin ku rijista. Kuma ko babu komai kila akwai tallafin da gwamnatin tarayya za ta iya baku domin a samu ci gaba, ko?
Insha Allah. Insha Allah, inda muka samu possibility na mu samu wanda ina ne kace ma?
National Promotion Council. Yawa, Export.
Export Promotion Council, haka. Mu za mu samu tallafi sosai kuwa, sosai zai taimaka ƙananan irin namu kasuwan da yake daji da kuma manya ma wanda suke da fiye da wa'annan din, su ma za su iya samu tallafi, kuma za su samu yadda za su a yi guiding ɗinsu yadda za a yi packaging da sauransu. Wayannan kuma yaji ne.
Wannan kuma yaji ne.
Eh.
Kaman kala kala, kamar na gansu kala kala jiya.
Eh, yajin dan wake, za ka iya cin dan wake, shinkafa da wake, ko doya ko wani Indomie, duk da yanda kake so.
Da mai da yaji,
Wannan kuma dry okra ne, busasshen kuɓewa kenan.
Busasshen kuɓewa.
Eh.
Shi miya ake da shi kenan.
Eh, miya za a yi da shi. Yaji ne wannan babban roba, wannan kuma ƙanana.
Eh, ƙananan robobi. Na'am, na fahimta. Masu kallon saurare, da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma a farkon shirin Hajiya Zainab Gizali ta nuna mana turarruka na amarya, wato package na amarya, inda muka gansu kala daban-daban. To a gefe guda kuma Hajiya, na ga kaman wasu kayan sawa ne na gargajiya waɗanda aka gada kaka da kakanni. Kamar su me ke nuna, Hajiya?
Wannan shine kayan da amarya take sawa ranar yinin biki, shine duriya ake kiran shi.
Duriya.
Eh, da kuma zanin shi wanda take daura a ƙasa.
Eh, gashi kalan su daban-daban.
Eh.
Wannan shine zanin da
Muna bada shi as rent a nan Abuja. Eh, kuma muna saidawa. Mutum yana so gaba ɗaya wa kanshi zai iya saya set haka. Eh, in kuma kana so za ka yi renting ɗin shi in ka gama biki a baka haya Sai a abin nan.
Sai a baka haya. Sai ka dawo da shi. To in sayarwa ne za a yi, Hajiya, nawa yake shi wannan?
In za a saye shi set ɗin haka 250 yake.
250,000.
Eh.
In haya ne kuma za a ɗauka fa?
Daily 10,000.
Kullum dubu goma.
Eh, eh.
Na'am, na
Eh. Then kuma akwai wannan ɗin shi, akwai su me za a kira wannan abin? Accessories ɗin da they go with the kaya.
Wanda ake haɗawa da shi.
Ake haɗawa da shi. Haka kamar murzani akwai.
Eh, misali.
Akwai daradum ake ce mishi, shi ma ana ɗaura.
Wannan Daradim. Eh, wannan na wuya ne wanda ake ɗaurawa.
Ake ɗaurawa. Wasu kuma suna sa kwarmi kamar su shuwa, they go for yawanci wannan.
Shuwa.
Shuwa da Kanuri, eh.
To amma Hajiya, shi wannan ɗin shuwa ne za su iya sa shi ko Kanuri ko kowa zai iya sa shi?
Kanuri Shuwa, Kanuri da shuwa ne yawanci.
Eh, duk suna amfani da shi.
Eh, duk ɗan culture Maiduguri. Sai kuma abin hannu. Gashi nan duk muna bada shi. Akwai masu Ƙawaye amarya ma sukan sassa wannan.
Ana bada haya. Ƙawaye Shi yasa aka yi shi da yawa haka.
Ya kai shi da yawa, ƙawaye za su karɓa su sassa a wuyansu, sai kuma ga abin hannunsu haka. Eh. Akwai kuma yawwa, a cikin accessory ɗin wannan ma akwai guide ɗin nan ma.
Wannan kamar na hannu ko na wuya ne shi?
Na wuya ne, duk wuya za a ɗaurawa.
Duk na wuya. Na'am, abin yana da yawa ashe.
Yana da yawa. Ƙawaye ma suna ɗaura yanzu, ƙawaye amarya. Sai su ɗaura wannan, sai su sa wannan a kayan su da suke sawa, irin wannan kaya 'yan mata da suke sa suke.
A kayan su, To amma wannan na kaman kala ɗaya ne Hajiya, wannan kan ko kuna da su da yawa ne?
A irin wannan just the design. Sai dai kawai they come in black and green, black and blue, black and red, yanda kake so dai haka.
Eh, haka za
Amma shi wannan kan bai da wani kala, shine kalan da ke.
Kenan da ake
Eh, kalan da kenan.
Eh, to Hajiya, me zaki iya tunawa da shi na al'adu shekaru kaman 30 ko 40 baya da yanzu da zamani ya canza shi, tun daga batutuwan da suka shafi bukukuwa da na aure, musamman a yankin arewa maso gabacin Najeriya, Maiduguri?
Eh to yanzu ne aka sake dawowa, da babu, da shi muke amfani. Da ba amaryan da za a yi har dai yar babban gida za a mata aure ba a sa mata wa'annan abubuwan ba. To mutane zamani ya zo ya canza, ba a kula ba. Yanzu kuma sai aka dawo da shi. To al'ada gashi ma na manta akwai abin nan. Wannan za ka hannunka zai ɗauko? Yawa, eh.
Eh, zai
Wannan ba kwandon.
Eh, bari in canza wannan gefe.
Yawwa.
Ɗauko faran ko?
Eh, ɗauko duka biyu. Ba yanda za a yi amarya da yamma za a yi dressing ɗinka, a yi maka kwalliya, wayannan ma duk muna renting ɗinsu. In kuma mutum yana so ya saya, yana da amarya zai aure a Abuja, zai iya samu a wajen mu. Wanda abin sa goro da ake sa goro a sama a ajiye.
Wanda ango yake sawa?
Ango zai kawo, amma amarya za a sa a gabanta haka da su goronta a ciki da su fure da su gorongo muke cewa kanuri. So in an yi dressing ɗinka da haka, aka sa maka su murzani, sai a sa wannan.
Sai a riƙe.
Sometimes ma za a buɗe wannan, aka yi maka kaulu, akwai wani abu da ake cewa kaulu, kwana dan sa kuɗin da zai sa maka albarka, ya maka addu'a, sai a sa a ciki.
Allah sarki.
To wayannan abubuwan da duka ana yi, aka zo aka bari. Kuma yanzu kuma aka sake dawo da shi.
Aka bari.
Yanzu kuma mutane gaskiya gwargwado an dawo da shi, sai da shi ake wa amarya ko a Abuja ko a gida ne.
Abuja ma za a fi buƙatar shi saboda birni ne ba a saba ganin su ba.
Birni ne. Duk inda da ana cewa ba'u ma, yanzu ko me ka nema yanzu ana samu.
Za a samu.
Wallahi.
To Hajiya, daga ƙarshe na ga lokaci ya fara hararo mu. Wannan sana'a an daɗe ana yin ta. Kuma kin san nasarori da ƙalubale, an san daɗi da kuma rashin daɗin da ke cikin ta. Yanzu misali Hajiya, idan wata mace a Abuja ko a Maiduguri ko a ƙasashen Turai da suke kallon mu suna da sha'awar su fara irin wannan sana'a da kike yi, wace shawara zaki ba su?
Yana da kyau saboda culture ɗinmu ba zai ɓata ba ko a ina. Yana da kyau duk wanda ya ɗauki culture ai ya san yana tare da jama'ansa. Saboda haka I'm encouraging duk wanda yake da halin yi ɗin, ba sai an fara da babban abu ba. Da ɗan kaɗan ma, yanzu kamar wannan murzani ma roba ne ai. But yanzu an yi modernizing, da wani abu ne, bead ne na gaskiya mai nauyi da kuɗi da sauransu.
Eh, roba ne. Mai nauyi.
But amma yanzu roba ne kawai, da haka ka saya 5000 ya biya maka buƙata. To in na ainihin ne wannan, in ka ɗauka da kuɗi ne ai. To kaga wayannan abubuwan da shi ma irin wani ma zai iya fara wannan sana'a. Wani ma yanzu wannan da silver ne ainihi ake yi, amma yanzu babu, ya canza, ba silver bane.
Kamar tasa ne.
Yanzu tasa ne ake yi, yanda kawai Komai ya zo da sauƙi, kuma wanda zai sayar ma ya same shi da sauƙi, wanda zai sayar ma ya same shi da sauƙi.
Komai zai zo da sauƙi. Kasuwa za ta tafiya kenan.
Kasuwa za ta tafiya. Ina encouraging mutane gaskiya, inda hali su yi, ko na turaren, ko na kayan amaryan, ko na menene, yanda inda kake so, duk inda kake so zaka samu abin da kake buƙata. Haka.
To madalla masu kallo da saurare, masu iya magana da cewa laifin daɗi ƙarewa, sai dai a wannan karan ba ƙarewa daɗin yayi ba, lokaci ne ya kawo jiki. Muna fatan in mun samu dama ko lokaci na gaba za mu sake dawowa wurin Hajiya Zainab Gazali don mu ji sauran batutuwa ko bayanai a game da harkokin da take yi na sana'ar turare, a yaji, kayan amarya, musamman waɗanda aka gada daga yankin arewa maso gabacin Najeriya, wato jihar Borno kenan. Hajiya, muna godiya da lokacinki da kasancewa tare da mu.
Na gode ne ma sosai, na gode da kayan daman da kuka bani.
Allah ya kawo kasuwa. Yawa.
Amin ya Allah.
To madalla.
So duk wanda yake so ma za a iya bada su contact ɗina da sauransu.
To madalla. Allah Ubangiji ya kawo kasuwa.
Insha Allah. Amin ya Allah.
Madalla.
Na gode. Yawa, thank you.